Za mu ƙaru, shi ne zai gyara rayuwar mu.
Abincin mu maganin mu shine zai gyara lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shine zai gyara rayuwar mu. Abincin mu maganin mu shine zai gyara lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shine zai gyara rayuwar mu.
Mu bar raina kankana na amfani cikin jikin mu. Lemo, abarba, gwanda na amfani a rayuwar mu. Salak, siri haɗa ayaba na amfani a jikin mu. Zogale ko yakuwa in mun ci zai gina duk jikin mu.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Abincinmu Maganinmu. Kamar kullum, ni ne mai gabatar da wannan shirin, sunana Tijjani Shehu Yahaya. Kamar yadda muka saba, a kowane sati mukan kawo muku kayan abinci wanda muke amfani da shi a gida, wanda za mu gayyato muku bako na musamman wanda yake ƙwararre ne, masani akan wannan kayan, akan kayan abinci, ya mana bayani akan amfaninsa ga lafiyarmu da yadda za mu ci shi da kuma yadda za mu ajiye shi ma a gidajenmu. Kafin mu shiga cikin shirin, za ku ga kaɗan daga cikin bayani da za mu muku akan kayan abincin da za mu magana a kansa yau. Wanda a yau za mu magana ne akan kabeji, wanda da Turanci ake ce masa cabbage, wanda dai kusan sunan ne gaba ɗaya muke amfani da shi Hausa da Turanci, wanda za ku ji daga bakin shi baƙonmu na musamman zai mana wannan bayani. To, kamar da muka saba, masu kallon mu, bari ku ga kaɗan daga cikin wani bayani akan kabeji.
Abincin mu maganin mu shine zai kare lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shi ne zai gyara rayuwar mu.
Kabeji. Kabeji, masana tarihi sun ce yana da wahala wajen samo asalin tarihin kabeji daga inda ya fara a duniya. Amma sun ce an fara ganinsa ne a ƙasar Birtaniya, wato Ingila, da kuma wasu sassa na ƙasashen Turawa. Kabeji yana cikin rukuni na kayan abinci ko kayan lambu da suke da amfani ga ɗan adam. Kabeji a cure yake kamar ƙwallo, wanda ganyayensa suka rufe suka yi zama da shi kamar wannan ƙwallon, suka cure a guri ɗaya. Masana tarihi sun yi nuni da cewa kabeji ya fara yaɗuwa a ƙasashen Turai a ƙarni na 16, kamar ƙasashe irin su Germany da Faransa, daga ƙasar Ingila. Kabeji ya shiga yankin Amerika a ƙarni na 17, wanda Turawan mulkin mallaka ko Turawa 'yan yawon duniya su ne suka kai shi wannan ɓangaren. Ana noma kabeji a gurin da yake da ƙasa mai taɓo ko ɗan tsandauri, wanda ruwa zai iya gudana a gurin ba tare da ya kwanta a gurin ba, saboda shi ana nuni cewa kamar ɗan lambu ne kenan. Kabeji yana ɗauke da sinadarai da dama da suke da amfani a jikin ɗan adam, kamar su vitamin C, vitamin K, vitamin B6 da dai sauransu. Wanda a tarihi an nuna cewa mutanen da sukan yi amfani da kabeji wajen maganin cushewar ciki, da kuma wajen suna amfani da kabeji ko suna cin kabeji wajen warkar da ciwo da wuri. Ƙasashen da suka fi noma kabeji a duniya su ne ƙasar China, wanda suke noma sama da tan miliyan 32 a shekara, sai ƙasar India, wanda suke noma sama da tan miliyan 8 a shekara, sai ƙasar Russia, wanda suke noma sama da tan miliyan 3 a shekara, sai ƙasar Japan, su ma sukan noma sama da tan miliyan 2.3 a shekara, sai ƙasar South Korea, wanda suke noma sama da tan miliyan 2 a shekara, sai ƙasar Ukraine, wanda suke noma sama da tan miliyan 1.9 a shekara, sai ƙasar Indonesia, wanda suke noma sama da tan miliyan 1.4 a shekara, sai ƙasar Poland, wanda suke noma sama da tan 990,000 a shekara, sai ƙasar America, wanda suke noma sama da tan 964,000 a shekara. Wannan ya mana nuni da cewa kabeji shi ma abincinmu ne ko maganinmu ne, saboda sinadaran da yake ɗauke da su masu dama wanda suke ƙara wa ɗan adam lafiya a jikin shi, ko kuma suke ma kare ɗan adam ga wasu cututtuka da za su kamu da shi a jikin shi, ko kuma warkar da wasu cututtukan ma da suke jikin ɗan adam. To jama'a, sai a biyo mu a cikin shirin nan, sai ku ji daga bakin bakon da muka gayyata amfanin kabeji ga jikin ɗan adam.
Abincin mu maganin mu shine zai kare lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shi ne zai gyara rayuwar mu.
To masu kallon mu, barkanku da dawowa cikin wannan shiri na Abincinmu Maganinmu. Masu kallon mu, muna tare da bako na musamman wanda muka gayyato wannan shirin, wanda zai gaya muku sunansa da kuma waye shi kamar kullum yadda aka saba.
Assalamu alaikum. A kullum dai ni ne naku Nazir Ahmad Muhammad Sharifai, ma'aikaci a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ɓangaren girke-girken abinci marasa lafiya, har ma da masu lafiyar da shauran ma'aikatan asibiti gaba ɗaya.
Kamar yadda muka saba ko da yaushe, yanzu Malam Nazir Sharifai, wanda yake shine bako na musamman da izo zai mana bayani akan wannan kabejin, zai fara mana bayani Yadda ma mema kabeji, ya ya kamata mu sarrafa shi, wani irin abu yake da shi wanda yake ƙara mana lafiya, wanda wasu ba mu sani ba, wasu kuma mun sani. Kuma wannan filin da ma abu ne na ƙari ko kuma na tuni da muke wa mutane da dangane da kayan abincin da suke amfani da shi. Malam Naziru, bismillah.
To, assalamu alaikum. Abincinmu na wannan satin, ko in ce na wannan lokacin, ba wani abu ba ne illa cabbage da Turanci kenan, da wasu kuma muna ce mishi cabbage. In dai muka lura da sunan, za mu ga cewa kusan ɗaya ne, dan kalmar Turanci ce muka ara muke faɗa mishi ita da Hausa, muka ɗan dai ɗan gyara shi kaɗan dai. Kuma shi wannan cabbage ɗin ya daɗe ana amfani da shi, sama da shekara dubunnai a duniya ana amfani da shi. Dan a taƙaice ma har ana yi masa kirari da su wani suna wai shi ancient healer, magani na zamanin da, wanda mutanen da suna amfani da shi wajen yin magani da shi. Kuma saboda wani tasiri da yake da shi, har suna ganin cewa yana da magani sosai saboda yadda yake son farin wata. Lokacin farin wata, in farin wata ya dake shi, ya fi yin kyau sosai akan wanda farin wata bai dake shi ba. To don haka ya samu tasirin maganin shi, har suke cewa daga wannan farin watan da yake haska shi da daddare yake dukansa, don haka ya samo sirrinsa daga jikin wannan farin watan. Kuma shi kusan zan ce ana shuka shi kusan yanzu ko ina a duniya. Hatta nan nahiyar mu ta Afirka ana shuka shi kuma yana fitowa sosai. Sai dai mu a nan nahiyar mu za ka ga kabeji da muke da shi kala ɗaya ne, wannan mai farfarin da kore-kore. Amma a wasu wuraren za ga suna da ja, suna da ruwan shanshan bale, suna da blue, ga sunan dai kala-kala. Haka za ka samu nau'i nau'i na kalolin kabeji da dama. To amma abin da mu za mu magana da shi, za mu magana akan abin da muke da shi a nan nahiyar mu da kuma amfanin shi ga jiki da kuma yadda za a sarrafa shi da kuma yadda za a yi tsaftar shi da kuma yadda za a ajiye shi. Waɗannan su ne matakan abubuwan da za mu yi magana a kansu yanzu. In aka biyo mu a hankula za mu fara. Abin da za mu fara magana a kai shine amfanin shi wannan ɗan kayan lambu na cabbage wanda ake shuka shi. Ga shi kamar ball haka yake, kamar ƙwallo haka za ka gan shi, ga shi kuma sannan da ganye haka a jikinsa. Idan za ka yi ta kana cire ganyen har sai ka zo ƙarshe ka cire shi. Daga tsakiya kuma za ka samu wani abu kamar kara, ga shi muna ce mishi stalk haka, kamar kara haka yake, shi ma duka yana daga ciki. To amma shi wannan da yake cire shi ake ayar, ba da shi ake amfani ba, kawai muna amfani da ita wannan totuwar ne ko kuma wannan tuwon na shi cabbage ɗin, a yanka shi za a yi amfani da shi. To yin amfani da cabbage yana da matuƙar muhimmanci sosai. Don abin da za mu fara magana, mu fara magana akan mutane dai da suke da ƙiba. Ƙiba ne da kuke ji muke magana fa, ƙiban nan fa cuta ce in ta yawa. Dan idan akwai yanayin da in ta wuce ta zama cuta, kuma za ga ana ta neman ya za a yi a rage ta, mutum ya dawo daidai a yanda ake buƙatarsa. To don haka yin amfani da kabeji a matsayin kai amfani da shi a matsayin abinci yana sassauta ƙiban nan yadda ya kamata. Don saboda yana narkar da kitsen da yake cikin jikinka, kuma sannan daga lokacin da ya sauka ya narkar da kitsen da ke jikinka, to kuma yanayin jikinka ma zai sauka. In kuma aka daure amfani da shi ɗin, za a samu biyan buƙata yadda ake buƙata. Sannan banda wannan kuma, shi dai cabbage ɗin nan yana da matuƙar tasiri ga mutanen da suke da ciwon shuga. Idan suna amfani da shi kabeji, yana taimakawa sosai wajen saukar da sukarin da yake cikin jininsu. Don haka waɗanda suke da ciwon shuga za ga ana shawartar su da su dinga cin kabeji, saboda shi ma yana da sinadarin nan na fiber da yake taimakawa wajen saukar da jini da yake cikin, saukar da sukarin da yake cikin jini ga waɗanda suke da ciwon shuga kenan. Waɗanda kuma ba su da ciwon shuga, su ma dai yana taimaka musu sosai wajen tace jinin da tsatsefewa da kuma cire dukkanin ƙwayoyin halittar nan da ba su da amfani, waɗanda suke matattun cells ne, ana kiransu oxygen radicals, wanda suke yaƙi da iskar oxygen wacce muke shaƙa, take taimakawa wajen ɗaukar jini, tana yawo da shi da tare da jan jini a ko'ina a cikin jikin mutum. To don haka shi yana taimakawa sosai wajen yaƙi da irin waɗannan ƙwayoyin halittar da suke yaƙar abin da yake da muhimmanci a cikin jininmu.
To kaga yana da kyau kenan ga waɗanda suke da ciwon hawan jini, su ma za su iya yin amfani da cabbage kenan. Saboda mai? Saboda shi ma yana da sinadarin nan na potassium, wanda shi ma yana taimakawa sosai wajen sauke yawan nauyin jinin da yake buguwa da ake samu irin na hawan jini. Don haka yana da matuƙar muhimmanci su ma waɗanda suke da hawan jini, idan za su dinga amfani da kabeji, zai taimaka musu sosai wajen rage wannan ɗinsu. Sannan ga zuciya ma yana da matuƙar muhimmanci, saboda hanyoyin jini da suke kaiwa da zuciya take rarraba jini da shauransu. To shi waɗannan sinadaran da suke ciki na cabbage na fibers ɗin nan, wanda suke fitar da wannan sinadaran, su ma suna taimakawa sosai wajen tsaftace wannan hanyoyin, wannan jijiyoyin na jini wanda suke kaiwa ko'ina cikin jikin mutum. Don haka idan yin amfani da shi cabbage ɗin, kaga yana garkuwa kenan da irin ciwon mutuwar ɓarin jiki ko kuma irin bugun zuciya da muke magana. Waɗannan suna daga cikin muhimman abubuwan da kabeji yake taimakawa sosai wajen maganta su. Sannan akwai wani sirri da shi kabejin nan yake da shi, har aka kiran shi wannan ancient healer ɗin a wancan lokacin, yanzu kuma muke kiran shi da wannan. Idan aka samu
Kamar ancient healer, ka san magana ce ake cikin Hausa. Ya kamata da abin da za a yi magana masu kallon mu
To kamar to magani na zamanin mutanen da can, waɗanda lokacin duniya ba ta samu ci gaban ta samu yanzu ba, za mu iya cewa ci gaban zamani ba ta same shi ba. To don haka su a wannan lokacin, kamar mutum yana fama da ciwon kai, akwai abu biyu da suke. Idan ciwon kan bai kai ya ka ba, sukan ɓaɓɓare wannan abin na kabeji, su jiƙa shi a cikin ruwa, sai su samu tsumma sai su ɗaura maka a kanka. Sannan kuma idan ciwon kan ya yi tsanani yadda ya kamata, sai suka markaɗa kabejin. In suka markaɗa kabejin, sai a baka ruwan kabejin ka sha. Idan ka sha, ana samun sauƙin ciwon kai sosai sosai kuwa. Kaga wannan shi wani magani ne wanda shi kabejin hususiyan yake da shi.
To kamar yanzu a wannan zamani ma mutane za su iya amfani da shi?
Mutum ya kamata ya yi amfani da shi, tunda abu ne na ilimi, kuma sun faɗa kuma sun gwada sun gani yayi. Kaga ba mu gani ne sai mu kuma a ce lokacin ba zai gudanar da wani abu kenan. Kuma banda haka, ga waɗanda suke fama da depression, Malam Tijjani, me za mu ce da depression da Hausa?
Kamar wani cuta ce kenan ko na ku ne likitoci ne?
To ai da za mu faɗe shi da Hausa, to kamar damuwa kenan.
Damuwa kenan ai, kamar mantuwa.
Damuwa kenan, mutum ya sa kansa cikin kunci da damuwa. To idan mutum ya samu
Amma ai cuta ce, ba mutum ne yake sa kansa ba.
Eh, wani to shikenan, cuta ce dai. To yana maganin ita wannan cutar ta depression din. Idan mutum yana baya, zai samu kansa cikin walwala da annashuwa da jin yana da wani tasiri wajen saukar da jijiyoyi na ƙwaƙwalwa kenan shi kabejin.
Kamar yana da wani Kamar wai na manta na ce energy drink, ba energy, kamar na cewa energizer kenan ake cewa.
Shi wannan saboda magana ce a ta ƙwaƙwalwa dama ba lokacin. To yana da tasiri wajen taimakawa jijiyoyin da suke kai jini ƙwaƙwalwa a su sa su su sanyi, su kwanta. In ya so ka samu mutum ya samu sauƙin irin waɗannan abubuwa. To shine abin da nake so ne magana a kai. To banda wannan, kamar ga ginuwar ƙashi haka, a la'akari da vitamin K da kabeji yake da shi, to yana da matuƙar muhimmanci wajen ginuwar ƙashi, ya ko na yara ko da na manya ɗin ma, saboda akwai wani ciwo wanda ake kiran shi osteoporosis, wanda yakan kama ƙashi, ya sa ƙashi ya dinga motsewa, yana motsa. To yin amfani da kabeji yana sa ƙashi ya ginu yadda ya kamata, kuma sannan yana gina jikin ɗan adam ya zama fatarka ta yi kyau. In kana so dama fatarka ma ta yi kyau, ka dinganci amfani da kabeji.
Amma Naziru, kamar ɗazu kana bayani akan amfani da kabeji yana ƙara ƙarfin ƙashi. Ka san mutane suna son su ji to ta wani ɓangare kenan, ta yaya za a yi amfani da shi, tunda akwai hanyoyi da yawa a matsayinka na masani akan harkar dafa abinci da yadda ake ba marasa lafiya abu kayan abinci. To ta yaya mutum zai amfani da shi har ya samu wannan abin da yake nema?
Shi in kai amfani da shi yadda yake, yawanci kabeji kun san muna tasarrafinsa wajen haɗa salad da shawarkinsu, a wasu kuma suna sa shi abinci, saboda in yana da ƙarfi kaɗan.
To amma dai the best way shine, inda ya fi kamata shine muka yayyanka shi muka haɗa shi a cikin salad. Muna ba mutane su yi amfani da shi, kuma muna shawartar mutane su yi amfani da shi haka. Abin da nake magana akai, saboda sinadarin da yake da shi na wannan vitamin K ɗin, kuma yana taimakawa sosai wajen ƙarfin ƙashi da suma calcium ɗin da yake ƙunshe da shi. Waɗannan sinadaran suna da tasiri sosai wajen ƙarfafa ƙashi da ƙwarin ƙashi. Don haka ka ga ga yaro, ga babba, ga dattijo, duka in suna amfani da shi zai ƙara wa ƙashinsu ƙarfi yadda ya kamata. Wannan shine. Kuma banda wannan akwai kaga sinadarin nan na da yake sa kaifin gani haka, yana da sinadarin vitamin A ta ɓangaren wannan beta carotene da yake cikin cabbage ɗin. Haka yana sa wa ido ma, yana ƙara gyara gani na ido da shawararrakinsu. Kuma sannan yana garkuwa da irin ciwo irin na hanji ɗin nan, coronary disease, wanda yake kansa ce ta cikin hanji. Yana taimakawa sosai wajen garkuwa ga irin wannan ciwon saboda yana da ƙunshe da antioxidants ɗin da ba sa barin su oxygen radicals ɗin nan su je su zauna a cikin wani wajen har su haifar da shi ciwon daji na cikin hanji ɗin. To don haka kabeji a nan yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar mu ta yau da kullum. Za mu iya cin shi haka, za mu iya markaɗa shi mu sha kamar inda muka samu cewa yana maganin ciwon kai, za a iya markaɗa shi a sha. Kuma sannan za a iya dafa shi a cikin abinci ga waɗanda suke buƙata su ci. Kuma akwai abin da ya kamata mu lura da shi a koda yaushe. Duk abincin da yake da zafi za ka rufe shi zuwa wani lokaci, ba lokacin za ka ci ba. Bai kamata ka yanka kabeji a lokacin ka zuba shi ka rufe ba. Saboda idan ka buɗe za ka sami yanayin abin da tashin da yake yi ba lallai ya maka daɗi ba, kuma zai iya lalata abincin saboda wannan sinadaran da yake ƙunshe da su muhimmai wanda suke gyara jiki da shawararrakinsu, su kuma ba sa son wannan irin wannan yanayin. Don haka in ko a waje ne idan ka yanka shi kana ciki, in ka ajiye shi a waje, idan ka zo sai ka san cewa akwai kabeji a wajen, saboda za ka dinga jin tashinsa haka a ta cikin hancinka za ka dinga ji. To ya kamata sanda za mu yi amfani da shi mu wanke shi yadda ya kamata da gishiri sosai, a wanke shi sannan a tsine shi, a tabbatar da tsaftarsa yadda ya kamata sannan mu yi amfani da shi. Kada dai kuma na kai ku da nisa a cikin tasarifin yadda ake amfani da kabeji, kamar dai na Malam zai magana, ana amfani da shi ta sigogi kala-kala. Ana haɗa shi a yi salad da shi, ka yayyanka shi ƙanana, ana yayyanka shi kamar a ce shredding, shine a yi sala-salansa ƙanana ƙananan yanka haka. Aka yayyanka shi ƙanana ƙananan yanka, sannan a zo a samu carrot a haɗa da shi, shi ma carrot ɗin a samu a goga shi a cikin abin gogo irin kuɓewa ɗin nan, a zuba shi a ciki. Amma kafin shi carrot ɗin a goga shi sai an kankare shi, an wanke shi, a ajiye shi waje ɗaya za a goga shi, kada a haɗa shi tare da kabejin. Shi kuma kabejin shi kuma daban, sai ka gama wanke shi ma tukunna gabaki ɗaya, sannan za ka zo ka zuba carrot ɗinka. Dama carrot ɗinka ka riga ka wanke shi, tunda shi carrot ɗin yawanci ruwa ne, kuma idan ka ce lokacin wankewa ka haɗa shi da kabejin za ka iya rasa shi, saboda zai iya bin ruwa ya fita ya tafi. Tunda shi abin da ka goga shi a kai ba shi da wani kaurin da zai iya zama a jikin abin da kake wankewa da shi. Sannan za ka iya haɗa da su cucumber ka ci. Za ka kuma iya sa man salad da kake buƙata, irin wanda nau'in wanda kake buƙata, ka yi amfani da shi ka ci kabejinka da shi. Za ka iya cin shi haka, za ka iya sa shi a shinkafa ka ci, ko a taliya, ko a macaroni ka ci. Wannan shine kaɗan daga cikin hanyoyin da ake tasarrafin shi, ake amfani da shi. Kuma in aka yi hakan yana inganta lafiya, kuma dukkanin abubuwan da ake buƙata na wannan sinadaran suna ciki, za su bi jikinka kuma za su yi maka amfani, kuma za ka samu biyan buƙata.
To tambayar da nake son maka ɗaya ce yanzu. Kamar shi wannan kabeji na ga ana girki, ana zuba shi a cikin girki. Shi ba shi da wani matsala na cewa an dafa wannan sinadaran kuma sun fita?
Ai shine abin da muke magana kusan ko da yaushe. Wasu sukan yi haka, amma mu ga gaskiya a yanayi na girki ba kasafai muke yin haka ba, sai dai idan za mu yi salad ɗin shi. Kuma.
Sannan dan ka dafa, waɗannan sinadaran da kake magana suna nan a cikinsa intact, saboda dama sinadarai ne na ions wanda suke ginuwar jini da shawararkinsu, ba inda za su je, saboda in ka ƙara sa shi ya laushi ga wanda bakinsu baya iya tauna sosai. Akwai abin da idan ka dafa shi kana rasa sinadaransa, akwai kuma abin da sai ma ka dafa shi sinadaran kuma suke ƙara tasiri sosai.
sinadaran suke
To kabeji yana daga cikin irin wannan yanayin kayan abincin wanda idan ka dafa shi sinadaransa ba sa nan, sai dai ya danganta da irin yanayin yadda zaka dafa shi. Ba kuma zaka sa shi ba ne ka tabba shi wuta kana dafa shi, ka dafa shi sama sama. Kana ma sa shi a ciki za ga inda zai nuna maka, za ga kalarsa ta canza, kuma ya yi haka, jikinsa ya yi laushi ko ina.
Wannan ba matsala ba ne amfani da shi yadda za a dafa?
Wannan ba matsala ba ne, saboda akwai yanayi na salad ma da muke hada da cauliflower da cabbage din. Idan aka hada duka dafa su ake yi, ba za a ci su haka ba. A haka za ka samu cabbage din.
To a gurguje dai a ƙarshe, saboda lokaci ya fara halinsa, a wace shawara za ka ba mutane kamar yadda ka saba ko da yaushe wajen amfani da su irin wannan kayan lambu?
Eh, kamar dai shi misali a kabeji, akwai abin da ya kamata mu ba mutane shawara. Kaga idan ka yanka kabeji haka, ka dinga duba nan ɗin, za ga akwai datti a ciki ko kuma akwai waɗanda suka mutu. In ka kula kamar wannan ma, kaga ai in kuka kula wannan, za ku ga akwai wanda ya mutu a ciki.
Gashi shi ganyen kabeji.
Shi ganyen kabeji ba, kun gan shi? Gashi ina fitowa da shi haka, kun gan shi a jikin wannan, kun ga ai ya mutu. Ai bai kamata a amfani da wannan ba a ci. Ya kamata a dinga duba waɗannan. In za a yi, a yi abu a tsanake kuma a ɗauki lokaci, tunda abinci ne wanda za a kai ciki za a yi amfani da shi, kuma magana ce ta lafiya, ba maganar sauri ake ba. A yi abin a hankula saboda a samu biyan buƙatar abin da ake nema.
Shi ma ana wanke shi da ruwan gishiri?
Sosai ma kuwa, za ka zuba ruwanka daban bacin kai masa wanki na farko, ka zuba ruwanka daban, ka zuba gishirin, ka kaɗa sosai, sannan ka zuba kabejin, ka murza shi a ciki, ka samu abin tacewa, rariya irin colander ɗin nan, sannan ka zo ka zuba a ciki, ka tace shi sosai yadda ya kamata, duk wanda datti da yake ciki, ya kuma kakka ajiye shi inda kuda zai zo yi bacin ka tace shi. Kaga an yi bi wannan An yi ba a yi ba kenan.
An yi ba a yi ba.
Ya kamata a kula da wannan tsaftar yadda ya kamata.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Abincinmu Maganinmu, sai kuma Allah ya kai mu wani satin inda za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin akan wani kayan abincin da za mu kawo muku tare da wani bako na musamman ko kuma bakon da kuka saba gani a cikin wannan shirin. A nan nake cewa sai Allah ya kai mu sati mai zuwa, mu huta lafiya.
Abincin mu maganin mu shine zai kare lafiyar mu.